أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بعض الأيام ولياليها على بعض رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد بن عبد الله الذي أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan marece na ranar Talata, 5 ga watan Zulhijja, hijira 1445 a cikin wannan shekara ta 2024, inda Allah ta'ala ya gwada mana towa a wannan gari mai daraja mai albarka na Makka al-Mukarrama a domin ya aikin hajji. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa wato ainihin aikin hajji mu da umra su zam karɓaɓɓi ne da na sauran al'ummar musulmi. Ina nan a wannan ƙasa mai albarka mai tsarki, a wannan gari mai daraja, a wannan masallaci na Makka mai girma da daraja da alfarma, sai gaya wato ainihin na ta samun ana bugo mini wayoyi da tambayoyi game da abin da shafi azumin wato Arfa ranar Asabar. Saboda masu tambaya suna cewa ana gaya musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yin azumi ranar Asabar, saboda haka ko da Arfa kada a yi. Kowa dai da irin bayanan da ke yi, suka nemi da Allah in samu abin da ci. Sanadiyar wannan ne wato nake son in sanar da wato ainihin masu sauraron mu da kallon mu cewa babu komi, duk mai son yin azumin Arfa wato ainihin ya yi azumin Arfa ko ranar Asabar. Babu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya hana yin azumin Arfa a wata rana a cikin sati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana bayanin Arfa ya faɗa mana ranar Arfa da wato ainihin darajar ta da matsayinta, kuma yana gaya mana irin falalarta da alkhairinta. Yini ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke alfahari da banu Adama ga mala'ikun Allah. Sannan kuma yana gaya mana cewa a yi azuminta, yau mu somi arafata, saumu yau mai arafata. Manzo Allah sallama ya ce saumu yau mai arafata yukaffiru sanatayn ma biya wa mustaqbala. Azumin ranar Arfa wato yana gafarta zunubin shekara 2, wadda ta wuce da wadda a take. Wannan na nuna mana wata irin babbar garaɓasa ce mai daraja, mai alkhairi, mai ni'ima. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓe ma azumin nan wata rana ba, ce ran Alhamis ko ran Juma'a ko ran Asabar ko ran Lahadi ko kuma kaza. A'a, azumin kawai ya ambata, ba na Arfa kaɗai ba. Ko azumin Ashura na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da Tasu'a, ai bai keɓe mai wato ainihin cewa ban da kaza ba. Da haka idan mutum zai azumin Arfa, duk ranar da faɗo ya yi niyyar azumin Arfa kawai ya yi abin shi, kuma yana da ainihin wannan lada ɗin babba. Da fatan Allah ba da ikon yi. Amma a sani ba wai wajibi ba ne, amma akwai falala da lada. Kuma wanda ake biya azumi, to azumin da ake bin sa shi ya kamata yi, domin Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafificin abin da Allah ka so gare mu shine wato mu ba da abin da an ka faranta mana. To bayan wannan sai magana akan hadisin da suka ce suna jin waɗansu malamai na faɗa. Lalle akwai hadisi, amma hadisi bai inganta ba. Abu Dawud ya rawaito shi da sauran waɗansu masu hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya hani ga wato azumi na ranar Asabar, har ma ya nuna cewa duk yadda za a aika samu ko da wani wato yanki na inabi ka ce, ma'ana dai kar dai ai azumi ranar Asabar a gurguje. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, amma ko Abu Dawud ɗin da ya rawaito shi, shi ma ya nuna wannan hadisi bai da inganci, kuma ya nuna wannan hadisi ma mansuhi ne, an shaye shi. To abin ban mamaki, malamin da zai rawaito hadisi kuma da ya rawaito hadisi ya toce hadisin na an shaye shi. Wala idan ga adalci, in ba son rai ko kuma saka jahilci ko wata manuwa, ya za a ɗaukan hadisin ga da malamin da ya rawaito shi ya ce ma hadisin nan ba a aiki da shi, Ka to kuma ka ce ma mutane da shi ake aiki. Abu na biyu, wannan hadisi ne wanda wato su Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da sauran da yawa malaman hadisi sun rawaito shi a cikin littafansu. Riwaya ce wato ta Busr ibn Abdullah wato zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hadisin yana da iddirabi, kuma an san cewa wato ainihin duk hadisi da adda iddirabi hadisi ne da'ifi, ba a aiki da shi. Wannan hadisi na Busr ibn Abdullah ɓangaren iddirabin sa ya kai wajen salasu aujuhin, fuskoki uku. Wani lokaci akwai inda isnadin ya zo gare ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hani ga azumin ranar Asabar, nan da kai ne ya ce ya ji Annabi ya hana. To wannan kuma malamai daidai da shi Busr ibn Abdullah, daidai da shi Abdullahi ibn Busr ɗin, malamai sun yi magana akan shi. To balle a ce ya ce Annabi ya ce. To abin da adaban mamaki kuma a nan sai ga wata riwaya daga cikin abin da rawana nashi ƙwarai, ya ce a ga baba ne ya jiyo, baba ne ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, don baba ne sahabi ne. Kuma ana ne sai ga wata riwaya daga gare shi daga ƴan uwansa Samma'u, cewa ita kuma ta ce wato ta ji Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ita ma ba ga Annabi ta ji ba, ga Aisha. To wannan hadisin mai irin wannan raunin shine za a ɗauko a hana ma mutane azumi na ranar Arfa. Wannan sakaci ne ko kuma jahilci ko son rai ko rashin bincike. Irin wannan hadisin da adda irin wannan inganci, ya za a ɗauko shi a haɗa shi da hadisin da Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Nasa'i ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, Hakim ya rawaito, Ibn Khuzaimah ya rawaito, Ibn Hibban ya rawaito, Ahmad ibn Hanbal ya rawaito da sauran malaman hadisi cewa so mai yawmi Arfa ta kafir sai da ma da mustaqbala. Hadisin da adda irin wannan inganci, kuma hadisin da ba hanya guda gare su ba, hanyoyi da yawa cewa ga falalar azumin Arfa, sannan ba a rauna na hadisi ko guda akan azumin Arfa ba, ya za a yi ɗaukan hadisin da bai da rauni a dawo a aza shi akan wannan hadisi? To wannan hadisi ne muka ambata rauni gare, amma hadisin azumin Arfa bai da rauni, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan hadisin. Bayan wannan iddirabi da aka rai, idan ma bari mu koma wata mahanga ta malaman hadisi mu ga ya suka karlatai. Bari mu je wajen shugaban malaman hadisi, al-Imam Malik rahimahullah. Al-Imam Malik ma shi ya ce wannan ba wannan hadisin ƙarya ce. To irin matsayin Imam Malik rahimahullah, wanda dukkanin malaman hadisi in an ce Maliki ya ce za su yi shiru, domin duk wani malami da ake kuɗi da shi na malamin hadisi mafi yawan su ƙarƙashin tafiyar Imam Malik suke. Amma al-Imam Bukhari, su Muslim, duk ɗaliban ɗalibai ne na su Ahmad ibn Hanbal da sauransu. Imam Malik gaba ɗaya shi bai tafi akan wannan hadisi cewa ma ya ƙarya ce. Shi Imam Malik dama ka san ɗan birnin Madina ne, kuma ya tsoci ilimi ga waɗanda suka tsoci karatu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne kibaru tabi'ina da wato ainihin makamantansu. Da irin Imam Malik rahimahullah, wanda shi inda ma ba a yin wato da ya sani, tun da ɗan garin Madina na birnin Madina kuma nan yake yanzu aka ga kabari ne na baki a mun zo ko satin da ya wuce ziyarar shi. Kuma shugaban manyan malaman hadisi, abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce cewa Imam Malik ya kai kowa sanin hadisan manzon Allah sama da sunnan manzon Allah. Haka Ibn Taymiyyah ya ce a cikin littafinsa Tafdilu Mazhab Malik. To irin Imam Malik rahimahullah ya ce ƙarya ce. To kenan bari mu dawo babban malamin Imam Malik, Muhammad ibn Shu'aib az-Zuhri. Kowa ya san matsayi a ɓangaren ilimin hadisi. Yana da wani matsayi wanda ba wani malamin hadisi a da shi ba. Kowa shi ya fara rubuta ilimin, shi ya fara rubuta tattara hadisi a duk duniya a birnin Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Kamar da Jalaluddin Suyuti ke faɗa a cikin littafinsa na wato ainihin Alfiyatul Asar, awwalu jami'il hadisi wal athar Ibn Shihab amir lahu Umar. To shi Muhammadu bin Shihab az-Zuhri an tambaye wannan hadisi, shi ma ya musanya da wannan hadisi, bai yarda da wannan hadisi ba, ya raunanar da shi ta ɓangarorin. Muna magana ne da yadda malaman hadisi suka kallaci wato ainihin wannan hadisi na azumin Asabar. Bari mu koma wajen babban malamin hadisi wanda duniya ta saka mu a wurin ilimin hadisi, shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Abin da ce shi ya diba wannan hadisi, ya ji shi ga al-Athram, ya ce amma gaba ɗaya bai yana kore shi, bai masu a san da wannan hadisin, bai masu a san da hadisin. Abin da Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce shi ko wannan hadisin bai sai da ji hadisin ya wasu kamar ana yawan faɗin maganar hadisi, amma bai yadda aka karanta da kowa wannan hadisi ba.
Kadiba irin hadisin da Yahya ibn Sa'id al-Qattan bai ma yadda ya karanta da wani mutum ba, bai ma yadda a watsa shi ba, da iri dai za a ɗaukowa ana hana mutane azumin falala, ana hana azumi mutane azumi wanda ingantaccen hadisan Buhari da Muslim suka tabbatar suwa. Bari mu ci gaba da magana akan ɓangaren manyan malaman hadisi. Idan muka dawo ta ɓangaren wato ainihin a babban malami al-Auza'i, shi ma Auza'i bai yarda da wannan hadisi ba. Ya ce hadisin nan wato shige da fice ne, ya saɓanin rikitan da a cikinsa ya an ji ga wannan ya ce ya ji ya ce ga uwa ta ita ga Aisha, an ce a gawa wannan kenan. Idan muka dawo kuma a wani ɓangare kuma sai mu dibi shi kansa wato ainihin Abu Dawud, shi ma ta ɓangaren sa ya tuwa ce wannan hadisi gaba ɗaya ma an shaye shi. To idan muka diba Shehu Salami, wannan ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim, shi ma ya zo da waɗannan raune-raune da hadisi da maganganu akan hadisin. To abin dubawa da kula, hadisin da adda rikici haka da matsaloli da lalacewa da gurɓacewa da rashin inganci, ya za a ɗauko shi a ce kada a koma yin azumin, ka a yi azumin Arfa dan ya to asibiti? Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma masu so su koma su ƙara binciken hadisi, bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai abin da ke faruwa, wasu na cewa ai saboda kada a yi koyi ne da Yahudu da Nasara. To abin da ke faruwa, ai malamai suka ce wannan hadisin in akan haka ne ko shi yana ƙara tabbatar da hadisin nan ba gaskiya ba ne. Saboda akwai hadisin wato ainihin a Quraib Maula Anas bin Malik. Quraibu ya ce an ce ma Anas ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin ya binciki azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanne ranaku ne manzo Allah ya fi azumi. Anas ya je iska Ummu Salma ya tambaye ta, sai ta ce mai Asibi da Lahadi, Asibi da Lahadi. Ya dawo ya gaya musu, sai sabon gaba ɗaya suka tashi suka iska Ummu Salma, suka ce Anas ya ce ke ce Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin Asibi da Lahadi yake? Ta ce a lalle Asibi da Lahadi yake yawan azumi. To idan ko ana cewa don ka aiko da Yahudu da Nasara na, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana yin azumi, wato da manzo Allah bai yi azumin Asibi da Lahadi ba. To tun da yake yin azumin Asibi da Lahadi kuma har ya ce ayi azumin Asibi da Lahadi, ya yarda da shi har yayi, to shi azumin Asibi bai da komi, azumin Lahadi bai da komi. Ya an ce a ana nun a kada a kaɗai ta Asibi shi kaɗai da yin azumi ne. Ai akwai ranakun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi azumin su kaɗai. Akwai a ranar Juma'a, akwai Asibi. To shi na Asibi ma gaba ɗaya bai inganta ba, ko wani Juma'a ma da wasu malamai suka ganin bai inganta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wato ainihin Juwairiya ibn al-Haris ta yi azumi ranar Juma'a kaɗai. Kuma manzon Allah tambaye ta, ta yi na Alhamis, ta ce gobe tana yi ce, amma manzon Allah bai zarge ta ba. Sannan manzon Allah bai zarge ta ba. Sannan manzon Allah bai nuna mata cewa abin da ta yi laifi ba ne. Hadisi ne sahihi ingantacce. Sadiya ga ma malamai suka ce ko ranar Juma'a mutum na da damar ya azumi ne, ko da Juma'a Juma'a kaɗai, amma abin da Imam Malik rahimahullah ya bayyana a cikin wa'ada nasa cewa shi duk tabi'u ne bai ma ga suna hani akan azumin Juma'a ba, ya maga suna son ma ranar Juma'a ta tausayi azumin ta. Kago ɗaliban sabon manzon Allah kenan. Da ko gaba a gaya musu ilimi, ba a gaya musu wato ainihin karatu. Gudun kada in ɗan ja lokaci kuma ga mu cikin al'amura na ibada, kuma lokacin sallah na kusan, ga mu cikin masallaci haram, ina da su in tunatar da al'umma cewa lallai azumin ranar Asabar na Arfa yana da lada, kuma a yi ƙoƙari a yi shi, duk alheri a yi shi. Arfa rana ce mai matsayi mai daraja wadda ake gafarta zunubai a cikinta, wadda ake samun rahama a cikinta. Kuma zaman ya faɗo ranar Asabar bai hana a yi, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar Asabar. Hadisin da anka ce ya hana bai inganta ba. Ya kamata a duba irin manyan malamai, a ce irin Imam Malik ya ce hadisi ƙarya na, to wane ne ya isa yanzu ya zo kuma ce hadisin nan gaskiya ne? Da wani dalili? Kuma baka zo da dalilan da za su kai irin nasu ba. Sannan ka diba gani wani malami ne ya matsayin iri Abu Dawud wanda kai shi ya rawaito abi ne kuma ya nuna ma hadisin nan an shaye shi. Sannan ka diba gani wani malami ne ya matsayin irin Yahya ibn Sa'id al-Qattan da ya jo daga al-Athram ai amma ce shi bai ma son karantar da hadisi, bai ma son hadisin ya ba ba ɗaya ji ana ci ana wadi ne. Sannan wani irin malami ne zai kai irin al-Auza'i? Al-Auza'i ya ce gaba ɗaya bai yarda da hadisi ba. Ka diba irin waɗannan manyan malamai. Wani malami ne zai kai ga Muhammadu ibn Shu'aib az-Zuhri, shi ma yayi musu hadisi? Saboda haka muna gaya ma masu fahimtar cewa ba a yin azumi ranar Arfa don ya faɗo Asabar sun yi kuskure.
Masu fahimtar ba a yin azumin ranar Arfa don ya haɗu Asabar sun yi kuskure, sun yi kuskure. Su zo su gaya ma al'ummar da suka yi abu ma sun gano hadisin da suka dogara bai inganta ba, ko kuma har in suna ganin ya inganta, san cewa hadisin nan lalle lalle bai inganta ba, su je su ƙara bincike duk inda suka gani, su diba illolin ga da a ciki ne. Saboda ga manyan malaman hadisi, ba sai na faɗi littattafan su ba, a je a duba a ga waɗannan riwayoyin da ke ciki, irin yadda an ka illanta su da waɗannan abu. Sannan abin tunatarwa shi ne, shi hadisi wa ba kara zube ba ne. A ka'idan malaman hadisi, yau hadisin nan ko da ya inganta, to an yi shi inganci. Hadisai guda biyu, idza ja al hadisani sahihani fa ta'arala, idan hadisai biyu ingantacci suka zo suka yi kamar da juna, wannan ya ce ai, wannan ya ce ka ai, to abin da za a ware aljam'u bainahuma shine i'malu dalilina aw lam i'mal ahadihima, jam'i za a yi. Fa idza azzal jam'u fa nasikh wal mansukh, in jam'i ya buwaye sana ayi sha ayi annasu wal mansukh, a gane wanda shi wani. Idan annasu wal mansukh ya buwaya, sannan a dibi arraji wal marjuhi da huskoki ne 100 da wani abu. Idan ya buwaya ba a samu arraji wal marjuhi ba, sannan a yi kafin hadisi na a samu ɗayan uku ɗin nan ko huɗu. To yanzu misali wannan hadisi, ko da a ce ma ya inganta ga Abu Dawud ɗin ko Nasa'i, Nasa'i wai yana cikin malaman da ba su yarda da hadisin nan ba. Shi Nasa'i yana ciki, na zo ban faɗi ba, yana ciki ba. To duk a ce ya inganta ga Nasa'i da Abu Dawud da Baihaqi, da wannan na ko a ce ya inganta babu illa komai, to bai karo da hadisin Buhari da Muslim na azumin Arfa, bai iya karo da hadisin Buhari kaɗai na Arfa, bai iya da na Muslim, domin dukkanin malaman hadisi sun ce wato lada tafawutul Buhari kudima fa Muslimun fa ma hawa shaɗahu ba. Wa na farko, idan hadisai suka zo duk ingantacce ne, to akwai maratibu, matsayi matsayi, to Buhari da Muslim su za a gabatawa. Daga nan wato sai abinda wato ainihin Buhari ya kaɗaita da shi, sannan abinda Muslim ya kaɗaita da shi, sannan abinda zo akan sharaɗin Buhari da Muslim, sannan akan abinda zo sharaɗin Buhari, sannan abinda zo akan sharaɗin Muslim, sannan abinda wani malamin hadisi wani ba su ba ya inganta ga musu Ibn Hibban da Ibn Khuzaimah da sauransu. To hadisin ko yana da inganci, a ce gashi ya inganta duk waɗanda suka rawaito shi, to ba a aje na Buhari da Muslim a yi aiki da shi. A taƙaice da wata cikin wannan tunatarwa ce nake roƙon Allah ta'ala ya karɓi umran mu da hajjin da zamu yi da na al'umma musulmi, kamar zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu, ya albarkaci Najeriya mu, ya aza shugabannin mu ga abin da ka amfanin mu da mu da su, jihohin mu da ƙasar mu, ya ƙara wato jaye mana yanayin da ake cikin na tsadar rayuwa. Da fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana alkhairi. Wannan kuma saƙon zai isa ga wanda suka yi ta bugowa da tambayoyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.